أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah ta'ala a yau wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 14 ga watan 4 2022, a watan masu karɓar albashi ko? To mun haɗu domin ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani, wanda har zuwa yau muna nan a cikin wannan babbar sura mai albarka, Suratul Baqara. A yau za mu tashi aya ta 75 ina yi daidai ko mana? To masha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, yanzu ko kuna da buri da san ko kwaɗayin an yu'minu lakum, su amince muku, wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan alhali haƙiƙa wani tsage daga cikinsu yana jin maganganun Allah, amma daga baya thumma yuharrifunahu, sai ya tankwabar ko ya juyar da shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan ras mutum ya riga ya fahimci yadda abin yake gaskiya ne, amma sai su tankwabar. Wahum ya'lamun, Allah ya ce alhali sarai suna sane ba ba sane ba. Wato cewa ku yanzu ku iya amincewa ko ku yi tsammani ko ku yi kwaɗayin cewa su amince wajen bunku ko kuma bin addininku na musulunci, bayan alhali tsagensu suna jin maganganu na Allah. Wato ma'ana a cikin attaurarsu da Injila da Alkur'ani dukkaninsu ai akwai a ciki, amma sai ya zama da cewa suna yin taharifi, suna yin mili na waɗannan kalmomi su karkatar da su a bisa fuskar da ba ta da ma'ana. Su kuma abin da suke ta ƙoƙarin su kore zuwan mazancin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, don ba za su ba da gaskiya ba ko ba za su amince ba kuma za su yarda ba, to sai suke ƙoƙarin su kwashe kafafun mutane ta yi wannan fuskar na.
فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Wa idza laqul ladina amanu, a duk lokacin da suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, kalmar da take fitowa bakunan su shine fa mu ma mun yi imani. Su ma sun aminta, su ma sun yadda, su ma sun bi. To amma gaske ne? To sai Allah ya ce wa idza khala ba'dhum ila ba'd, a duk lokacin da sashen su ya kadaita da sashi, Suka haɗu da juna aka yi fuska da fuska a gefe guda, qalu, sai ka ji suna cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwa danga tattaunawa da su da abin da Allah ya muku buɗi a kansa, liyuhajjukum bih, domin su je su kafa muku hujja da shi inda rabbikum, a wajen ubangijin ku ranar alkiyama. Afala taqilun, ku ba ku da hankali ne? Ku hankalta mana ku gane. Wato maganar ita ce, tunda su ƙoƙari suke su yi wa addinin birin-birin, ba sa son a gane, sun zo suna ƙoƙarin su bi su bubbunne abin da za su bubbunne kada a fahimta, musamman su manyan su ko manyan malamansu ba sa son a fahimta. To gashi idan suka haɗu da masu imani suna gaya musu, tofa su fa ɗan juma da ɗan jammai, saboda haka yadda kuka yi imani da Allah, mu mun imani da shi, yadda kuka yi imani da manzancin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu ma mun yi imani da haka da. To amma da sun koma suka keɓance a tsakanin junansu, wato tsakanin Yahudawa, to su waɗannan sai su dinga cewa ai amanna bi nabiyikum sallallahu alaihi wasallam wa dinikum. Waɗannan munafukai kenan na cikin Yahudu, ai mun yi imani da annabta annabinku da kuma addininku gaba ɗaya. To wannan ya sa wasu daga ciki a ƙarshe sun ma yi imani da manzancin ma'aikin Allah, wato wani ɓangare daga ciki. To sai zamana da suka je suka haɗu da su, sun ba da gaskiya, sannan ko bugu da ƙari sai suke labarta musu, suke cewa kun ga fa wato akan gaskiya kuke, duk abin da kuke da gaske ne. Saboda suka ce ai at-taura ta yi wannan bayanin, ta siffanta manzon Allah, ta siffanta zuwansa, ta shelanta cewa yana nan zai zo. To jin wannan da su manyan malaman suka ji ai ga irin abubuwan da suke yi, to sai suka fara cewa yanzu ku kwaje ku dinga tona asiri, ku dinga faɗa kuna cewa kaza da kaza, tunda sunan ta gefe guda suna musantawa, suna cewa ba haka ba ne, ba kuma hakan za a yi ba. To amma yaya za a yi kuje ku dinga ba su labari? Saboda haka ai kar ku ba su labari da abin da yake wani keɓantaccen abu ne na daga ilimi da muke da shi. In ba haka ba, ai za su je su dinga kafa hujja ran alkiyama idan an zo an tara mu, su za su dinga ce a ba rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza daidai wuri kaza kuka gaya mana kuka ce eh gaskiya ne ba. To wannan shi ne suke ce musu, ku ba za ku yi hankali ba, ku yi hankali mana, ku daina gaya musu. Da haka abin da suke ƙoƙari dai su ci gaba da wannan binne-binne. Shi kuma addinin musulunci shi yasa shi za ku ga ƙarare yake, a bayyane yake. Shi yasa kamar da na taɓa ambata mana, su kafirai ko kiristoci abin da suke ɗauka musulmai idan suka zo suka haɗa a masallaci wata tattaunawa suke ko mitin suke yi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ko wani makirci ake shiryawa. To alhali su ba san cewa ba haka ba ne. Sai sun zo sun shigo sai suka cewa mu komai namu wadihan, abu ne kawai a bayyane karara yake. Idan ka shigo karatu ne yanzu, ko yanzu mutum ya zo nan gashi me ake yi, karatu ake kuma a fassara, kuma ba wani abu ake faɗa ba illa iyaka gaskiya ake faɗa. Gaskiyar nan daga wa? Ba daga ne ba daga ku ba, a'a daga ubangijin talikai. Saboda haka nasa ne, shi ya saukar da shi kuma ya bayyanar da shi, kuma ya ce a yi bayani a kansa. To wannan bayanin shi ne muke ta bayani, don haka babu wani ɓoye-ɓoye. Su kuma idan suka san gaskiyar sai su yi ƙoƙarin ɓoye gaskiyar da kuma ɓoye gaskiyar domin kada a fahimta har masu yi da gaske su gane, saboda haka zo su haɗe da mu. To wannan yana zame musu wani abu na cikas. To da haka su sun ɗauka Allah magangan ne, domin wanda yake tunani ko cewar a'a me yasa za ku dinga faɗa kada su riƙe hujja ran alkiyama, don haka su je su tona abun. To kaga waɗannan bai saka ɗauka kenan, tamkar kenan babu Allah kenan, wal iyazu billah. To don haka wannan abin da suke yi shirme ne. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna, 'yan cewa su ba sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna, ai Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanin abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da kuma kuka kasance kuna bayyana waɗannan, ko sun ɓoye ko ba su ɓoye ba, ko sun bayyana ko ba su bayyana ba, ai Ubangiji tabaraka wata'ala ya san wannan abu. Don haka Allah ba ya ɓoye masa, ba abin da zaka ɓoye masa. To ashe kun ga wannan cewar da suke yi dan, to ku daina faɗa mana, kar su riƙe hujja ranar alkiyama su zo su kare kansu ko su zo su tona mana asiri. To ai Ubangiji ba ma sai wani ya tona asiri ko wani ya faɗa ba, Allah da abin da aka ɓoye da abin da aka bayyana, to shi Ubangiji tabaraka wata'ala duk ya san haka. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني إن هم إلا يظنون.
Wa minhum ummiyuna, daga cikinsu akwai waɗanda yake jahilai ne, sun jahilci lamarin, la ya'lamuna alkitaba, su ba su san wato ainihin attaura ba, ba san shi ba, illa amaniya, sai dai jita-jita, wa inhum illa yazunnun, su huwa komai suke ginuwa a kansa ba illa izato kawai. Don haka su ba sa sanin wani abu, amma abubuwa na jita-jita saboda haka shi suke ɗauka. Su ba masu karatu ba ne, kuma su ba masu rubutu ba ne. To don haka ummiyai ne waɗanda yake babu wannan ilimin a tare da su. To ba san ilimin da yake tattare da wannan littafi ba, ballantana masu karanta. To amma don haka sai gashi suna jayayya, suna rigima da ainihin wato abin da yake a zahiri kuma shine gaskiya, kuma shine ake abin nan. Na'am.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Saboda haka duk waɗancan abubuwa da suka kasance suna aikata, ƙoƙarinsu shine nisanta mutane daga karɓar gaskiya. Shi bai hude abin da yake so kenan, kar ka matsowa gaskiya domin ka gane, to sai a nisanta ka da wannan gaskiya. Sannan a dinga munana inkari akan gaskiya din, bayan alhali kuma an san gaskiya ne, duk abin da suke musanta nan sun san daidai ne, to amma sai suke abin da suke so. Sannan kuma daga abin da za mu sake lura da shi shine yanda ainihin wato siffofi na jahilci ya mamaye su, ya lulluɓe su, wanda yake sun kasa su fahimtar su gane Allah tabaraka wata'ala da kuma cewar Ubangiji ai shi yana sanin duk wani abin da yake ko ya boyi ko ya bayyana, to Allah ta'ala wannan abin baya buya a gare shi. To don haka fawailun ce bone, azaba mai raɗaɗi ko azaba mai girman gaske ta tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, ga waɗannan da suke rubuta littafi da hannunsu. Saboda su malaman Yahudawa sun dawo suna rubuta ƙarerai, sai su rubuta, yanzu kun ga kamar Bible ne ai, za a ce maka akwai Old Testament, akwai New Testament, akwai tsohon alkawari, akwai sabon alkawari. To a wajen addinin in ka tashi za ka yi, to wanne za ka ɗauka? Tsohon alkawari za ka ɗauka ko sabon alkawari za ka ɗauka? Kuma me ma'anarsa yanzu? Yanzu wancan annasikh ne ko mansukh ne? Ko wani aka shafe ko wani ya zo ya shafe shi, an daina aiki da shi kenan? Kuma ta ina aka same shi? To idan tsohon alkawari ne, kun ga tsaya tsohon alkawari wanda sai a ce attaura ce ta tale-tale ko Linjila ce ta tale-tale. To amma yanzu wadda aka samu, kun ga takwas kwarima ce kenan, an dan ciccire wasu abubuwa da wadda ake ganin cewar asiri zai tono. Saboda sau da yawa za ka ga wa American wannan Ingila, wannan baturen Ingila ko na Amerika da su na Isra'ilar gaba ɗaya, za ka ga mutum ya lallaba a fakaice ya je ya yi wayo ya sai Alkur'ani.
Kuma yana tabbinsa a hankali a hankali a hankali, sai ya yi shekara da shekaru ya fahimce shi, ya gane kuma ya san komai, sai ya dinga mamaki, a'a, wannan a asalin littafin Attaura ko Linjila ai wannan bayanin da ya zo. Shi yasa za ka ji ai masu hankalin daga cikinsu ma suna faɗa, su dinga cewa wallahi wannan alƙur'anin gaskiya ne, saboda duk kusan ai abin da yake littafin mu gashi a cikin alƙur'anin. Amma me yasa ba za su yi imani ba? Me yasa ba za su yadda ba? Saboda shedan ya riga ya shafe zuciya, thumma qasar qulubu, ko wannan zukata sun riga sun kekashe, kuma wannan zuciyar ba za ta bari a fahimci gaskiya ba. Idanun ma sun makance, saboda haka idanun idan an nuna musu gaskiya ba sa ganewa. Kunnuwan su ma an lullube su, an rufe su, da haka kunnan baya so ma ya ji gaskiyar, ballantana ma ya rike gaskiyar ko kuma ya aiki da gaskiya. To wannan duk kun ga kaskanci da wulakanta kai ne suka cutar da kansu, tunda sun san gaskiyar amma kuma ba za su yi gaskiyar ba. To suna ta ƙoƙarin su shigo da wasu abubuwa domin su ɗauke hankalin mutane kada a gane, su ce to nan wurin goge, ko nan wurin lullube, ko nan wurin a canja. Abinda ba a so to shine kada a fahimta, saboda haka kada a gane. To ba wailin lallai bane azaba ta tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su zo su dinga share ƙarya suna cewa ai wannan daga Allah yake, bayan rubutunsu ne. Liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su sayar da shi da ɗan jin daɗin rayuwar duniya, ɗan abin da bai taka kara karya ba. Domin duk wannan san duniya ne yake ja musu. Menene na wani jayayya, menene rigima? Tun daga abin da Ubangiji yake bukata, ga abin da Allah yake so, kuma shi ya saukar da wannan abin, kawai ka sallama, ka yi haƙuri. Idan kuma ka ƙi ka haƙura, to a ƙarshe dai za ka dawo kai kake da takaici, kai ke da jimami. Allah ya sauke. To don haka sai Allah ya ce fawailul lahum, lalle bana azaba ta tabbata gare su, mimma katabat aydihim, na daga abin da hannayen nan nasu ya rubuta. Wa wailul lahum, kuma haka dai bone azaba ta tabbata gare su, mimma yaksibun, na daga abin da suka kasance suna aikatawa. Duk wannan ba maganar daɗi, mutum ya zauna lafiya, duk abin da kake Allah yana kallon ka. Da haka ka sallama ubangijin mana, ka ji tsoronsa, kamar yadda tun asali Allah ya bi waɗannan allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su dama wannan abin da yake a lulluban mu'mine, mutanen kirki masu tsoron Allah tabaraka wata'ala, su ko ba su gani ban aka gaya musu gaskiya karba suke. To me yasa ba za mu yarda da gaskiya din ba? Dan haka idan mutum bai yarda da gaskiyar ba, ya zo yana ƙoƙarin ya binne ta, kuma da fito da wasu abubuwa da za su halakar da al'umma, to shi ya shirya ta su halakar. Sannan kuma azaba ta tabbata ga duk waɗanda suka zo suna wannan sauye-sauye da juye-juye, Allah ba zai bar su ba. Na
فقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ai wai cewa wuta ba za ta shafe su ba sai dan wasu kidaddagun kwanaki. Su sun gama walin safewa. Me suke nufi a nan? Wai wannan laifin da suka yi na bautar dan maraƙin nan, ko kun san da Annabi Musa ya tafi kwana nawa yayi? Kwana nawa yayi? Kwana 40. 40 yayi baya nan. To saboda haka su wasu suka kididdige, to ai iya azabar ma da za a yi musu da wutar ta iya ta kwana 40 ce. Ta ce wannan ayyamun ma'adudat. Ai da kwana 40 an dai kona sa yi abin da aka yi. To ai ba kwana 40 ba, ko kwana ɗaya ne Allah zai saka ka a wuta, wallahi sai mutum ya nan da kudansa, wallahi sai ya ji a jiki. Su Saudiya suna fassarawa menene ayan ma kona ce a ƙone, ba dai zuwa lokaci ba ne, ai an yi an gama. Alhali rayuwar lahira ba irin ta duniya ba ce.
Nan idan yanzu ane maka azaba ƙololuwarta da ka riga ka mutu, shi kenan dai, shi ma mai maka azabar ya tsaya daga nan, ko ba haka ba? Ai ba zai ci gaba da yi ba. Kai ma kuma da ake wa azabar, to sai dai labari a ita na ai ya mutu saboda wahala. Da haka yanzu babu wani maganar kunga a sake samun wata matsala ta sake biyo baya. Aikin gama yanzu da ya riga ya gama. To a lahira ba haka abin yake ba. Kun ga azabar ma da za a zo ana yi mutane, Allah da kansa yake cewa kullama nadjat juluduhum, ce baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da aka yi musu azabar suka ƙone, yanzu fatar ta kare ta zagwanye, sannan kasusuwan suka ji a jikinsu suka yi rugurugu. To Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha. Allah ya ce sai mu sake musu wata fatar sabuwa kar daban, liyadhuqul azab, saboda su dandani wata sabuwar azabar kuma. Kai kana ganin ai to tunda dai yanzu ka gama ƙone ai dai an kare ba shikenan ba, to ina sai Allah ya ce ai sabuwar halitta yanzu kuma. Dan haka azabar dai ba za ka fasa jinta ba sai iya adadin abin da aka ɗeban maka. Idan ku mutum kafirci yayi ma kafirci na shirka, ya zo ya bauta wani Allah bai bauta Allah ba, to shi fa in ya shiga wutar ma har abada ba zai fito ba, har abada. Wanda yake shiga ya fito shine wanda ya sabo. Duk wani abu kuma da bayan shirka mutum zai iya fitowa daga cikin wuta. Ya yi zina, ya yi shaye-shayen giya ko ya sha ƙwaya, ya yi marisa, ya sha wiwi, ya je ya yi ƙarya, ya ci amana da sauransu. To wannan idan ya shiga wuta zuwa wani lokaci da Allah ya ɗiban masa, idan aka gama masa azaba to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya fitar da shi, sai kuma ya tafi aljanna. Amma idan waccan shirka ce to wannan har abada. To amma tare da haka shine abin da nake maimaita mana, ko da hukuncin kwana ɗaya aka ce yanzu an yanke maka tafi wuta, to wuta ba ta da daɗi. Kun ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, za a gargado waɗanda suka yi sabo, wannan waɗanda suka yi kafirci, ila jahannama zumara. Haka za a gargado su, ka gansu yadda ka san ɗu irin garken nan, ka san garken shanu suka taho suna tada ƙura ɗu. To haka mala'iku za su koro waɗanda suka yi kafirci, gungu gungu, jama'a jama'a, haka za a taho da su. To sai a taho da su, za a kai su wuta. Hatta idza ja'uha, har sai an zo an kawo su tukunna, futihat abwabuha. To ba za a buɗe ƙofar daga nesa ba, sai an kawo su dab da dab, to sai a buɗe ƙofar gaba ɗayanta. To idan tukunya tana rufe, yanzu ruwa ne kake tafasa shi, ya tafasa, ka san idan ka buɗe shi, saboda haka wannan tunanin gaba ɗaya bugo ka zai, haka ne ko? Saboda haka sai ya daki mutum gabaki ɗaya. To kai kanka sai ka ce kai subhanallah, lalle wuta bala'i ce mala, wannan fa turiri ne kaɗai. To wannan tiririn shine za a buɗe gidan wuta aka kawo su, wannan tiririn sai makar da su, daga nan sai su faɗi gaba ɗaya su fara suma. To wannan faɗanɗana kenan ba a riga an shigar da su cikin wutar ba, kawai a ƙofa aka buɗe ƙofar, wannan bala'in ya ɗan dake su, suka ɗan ji abin da suka ji. To wannan somin farko kenan. To ya mutum zai tunanin yanzu idan ya shiga wuta? Kun ga sai abin da hali yayi. To haka kuma ɓangare na biyu, waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi imani da Ubangijin, suka yi abin da ake so, sun tsaya sun yi sallah, sun yi zakka, sun je haji, sun yi azuminsu mai kyau, sun bi iyaye, sun sadar da zumunci, sun yi kyauta, sun zauna lafiya da jama'a, sun kyautata akan nemansu a kasuwancinsu da sauransu, sun guji haramun. To wannan su ne wasiƙan ladina taqaw rabbahum, ya ce ilal jannati zumara. Za kuma a gargado waɗanda Allah yi wannan magana, za a gargado kuma alladhina taqaw, waɗanda su kuma suka ba da gaske, wannan suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, su kuma ina ilal jannati zumara. Yadda aka koro waɗancan garke garke jama'a jama'a, to haka su ma waɗannan 'Yan aljanna haka za ka ga an taho da su ɗu za a kai su aljanna da rakiyar mala'iku. Su ba magana ce ana tafi ana taɗewa ba, a'a, lafiya lau, ana murmushi, ana kallon juna malam, ana wane yaya Alaramma, aljanna ba za mu shiga yanzu nan ce i wallahi ai alhamdulillah. To da an taho su kafin su karaso, wa futihat abwabuha, Allah ya ce tuni sai an gama buɗe ƙofar gaba ɗayanta. Saboda haka kafin su karaso sai wani irin sanyi, wani irin jin daɗi sai ya fara bugo su. Duk inda ko kanti ko ɗaki ko menene yake da AC, idan aka bar ƙofar a buɗe za ka ji sanyin kafin ka shiga ciki ma. To saboda haka ka fara jin ka ƙyafe ma tun daga nan. To wannan dalilin saboda irin ƙawar da ƙofar aljanna take da shi da irin alatin da Allah ya shirya ƙofar aljanna ɗin, suna zuwa ƙofar aljanna ko wance Allah yana kawo mu, to a nan kowa zai durƙushe sai ya zauna tunanin cewar nan ce ma gidan aljanna ɗin. To kawai alatu ne da jin daɗi da sanyi da morewa. Ashe magana na gaba, ayan Allah da Hamza kana wurin dama. Saboda haka daga nan sai a ce ku tashi, mala'iku za su ce kai ba nan ba ne, ku tashi ku shiga daga ciki. Saboda haka sai a shiga ciki. To daga nan fa jin daɗi ya samu. Eh, wani bawan Allah Allah ce shi a bashi a ƙofar ma ya zama sa. Eh, ya isa. Ko ni wa aka bani gadi ai yayi mun. Allah kuwa a gani? Amin. Na? Eh. A Abuja kuwa. Wai tambayar da yake, wai mu a zamanin mu irin mutanen mu yanzu za mu iya samun aljanna irin ta annabawan Allah? Ce ƙwarai da gaske. Ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Haka annabi ya ce ni da wanda yake kula da maraya kamar haka za mu kasance a gidan aljanna. Kaga ga kaga ma'aikin Allah kenan. To ai kana tare da ma'aikin Allah. Ba akwai wanda kuma ya zo ya roki manzo Allah ba, ya ce ya rasulullahi ni abin da nake so in zamanto makocinka a gidan aljanna. Yace to maza dage, je taimaka min da yawan sujjada, ka yawaita yin nafilar rana, in Allah yadda za mu haɗe a can. Saboda haka ga aiki nan manzo Allah ya baka, amma ka miƙe ƙafa. In ana solo a ganka a solo, idan an sullubo daga solo aka kai maka sullubo, in an yi sama aka kalu an tashi da kai, kuma sannan sai ka zo kawai ka miƙe ƙafa ka ce mu ko aljannan nan ku billahi lazi sai mun shiga, ko ana ha maza ha mata, a ƙarya kake yi, wallahi ba za a shiga da kai ba. Yawwa. Amma ma'aikin Allah kun ga sahabi ne bai tambaye shi, amma ya ce masa ga abin da za ka. Kuma shi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba zama yi ba, ba miƙe kafa yi ba, sako ku dama ko kusa ko alama bai taba hada hanya da sako ba. Manzo Allah bai taba yi ba, baya yi. To kun ga ya samu wannan damar. To ni da kai yaya? Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Duk mai wata gasa ya zo ya dage, in kaga wane ya dage duk wajen alkhairi kaji an ce a da shi aka tafi, da shi aka motsa, da shi. Yanzu waɗannan bayan Allah da suka rasu ɗan wanda suka yi haɗarin nan jiya, waɗannan malaman su Malam Alkasim Zakariya, Allah ya gafarta musu ya yafe musu dukkaninsu. Kowa ba aka buɗi baki abin da ake faɗa shine sai a ce wallahi malam dama duk inda ka gansu aikin alheri, ina za ka alheri, ina ka da alheri, su aikinsu kenan. To kuma kun ga duk abin da za ka lissafa musu sun bar gida misali a jiya Talata, dama ayi aiki alkhairi, Malam Zakariya ya yi tafsiri, ya karantar, garin Allah ya waye bayan da an yi tarawihi, kun gari an sake gamawa, an zo gari ya waye an yi sallar asuba, duk aikin mai aikin alheri. Sun shirya motarsa da za ta zo ta ɗauke su ta tafi da su su maila wa'azin maguza. Don haka aka zo suka kama hanya, me niyyar alheri, suka je suka isar da alherin, kuma dukkanin suna tare da alheri domin kowanne yana azumi a cikinsu, kuma azumin babba irin azumi na Ramadan. Don haka a wannan ranar Laraba sun tafi sun isar da saƙon da za su isar, sun jiyo suna dawowa, ta Allah ta ritsa da su. Sau da ka sun yi haɗari don sun mutu ga baki ɗaya. To yanzu don Allah Wannan mutum ko a garin gaba-gaba yake, aka tashe shi aka ce me kake zato da waɗannan bayan Allah, me zai ci? Me za ka ce da su? Ai rahama za ka ce musu. To yanzu dan Allah za su yi daidai da wanda yanzu sai da ya zo yi tatil da giyarsa ya kwanta ya kwana, da gari ya waye sai suka shirya cewa akwai wani babici da za su tafi wani ɓangaren kogi ne, za a je a yi rawa, a yi tsiraici, a yi rashin mutunci. Suka tafi suka je suka yi. Bayan sun juyo suna dawowa sai aka yi haɗarin mota da su, sai suka mutu. Tsakaninka da Allah, ina zatanka a kansu? Eh? Aljanna? Rahama? Ɗaukaka? Matsayi? Ah, eh? Sai da ta yiwu? To kanku Allah ya kiyaye. Kaga waɗancan sun fi samun raja'i, kwaɗayi ya fi a kansu. To shi yasa duk abin da za mu yi, wallahi yanzu yadda bayan Allah nan suke ta samun faɗar alheri alheri a kansu, shi yasa ma'aikin Allah ya ce wajabat, ta wajaba, ta wajaba. Ai shaidan mutane ita take tabbata a kanka. Don haka duk abin da za ka yi, kar ka fito a layin marasa mutunci, kar ka fito a layin marasa albarka. Duk abin da za a yi, wallahi a yi, kuma duk inda ka ga ana alheri, yi maza ka fada wurin, a ganka a sahun gaba. Khairun nasu manyan fa'un nas, mafi alkhairin mutane wanda yake amfanan mutane. Saboda ku zamanto masu amfani a cikin jama'a. Idan taimako ne, a ga kana taimakon jama'a. In ma ba za ka taimake su, to kar ka cuce su, ko da baki ko da hannu. Ka yi ƙoƙari ka kame kanka, wallahi wannan shine alkhairin. Saboda ka kada mu yi wasa ita wannan rayuwar, wallahi je kana yi ka ci da ka gama shikenan fa, shikenan. Allah ya sa mu dace. To da haka su ga tunaninsu lan yadkhul aljanna wannan na'am lan ta yawa wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ai wuta ba za ta shafe mu ba sai dan kididdigaggun kwanaki. Kul, sai Allah ya ce da su, ya ce a faɗa musu, attakhastum inda Allah ahadan, kun riƙe alkawari ne a wajen Allah ce haka za a yi? To inda kun riga da ya falan yukhlifa Allahu ahada, Allah ba shi ba ya saba alkawarinsa, kuma ya ƙarya suke yi, ba haka akai ba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko ku kuna kirkirar ƙarya ne kuna faɗin maganganu ga Allah na abin da la ta'lamuna kuma ba ku san shi ba, kawai kire ne, kun ga kirkira suke yi, sai su ce za a yi, amma alhali ba a yi haka tare da su ba. Na bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaik. Ce a'a ha, lamarin nan nasu ba haka yake ba. Ai man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan abu, in dai laifi ya aikata, wa ahatan bihi khati'atuhu, sannan kuma laifinsa ya zo ya kewaye shi, shi kansa yawa kansa belt da wannan laifi nasa, ya gama sa igiya ya daure kansa, ko ya yi ta zuge da wannan laifin tamau, saboda haka ya riga ya daure. To duk wanda ya wannan fa'ula'ika ashabun nar, Allah ya ce waɗannan ‘yan wuta ne. Duk wanda zai zama na cewar ba shi da aiki, kullum a cikin sabo yake, a ce ya zagi wancan, ya kwaci kayan wancan, ya tsine wancan, yi wa wancan sharri, ya haura gidan wancan, ya kwaci kayan wancan, ya daki wancan. To ai shine wanda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa wata rana, ya ce atadaruna manal muflis, wai kun san matsiyaci kuwa? In ji ma'aikin Allah. To ko mu nan aka tambaye mu waye matsiyaci? Na yi tambaya, waye matsiyaci? Eh, wanda ba shi da na alkhairi a lahira. To a nan da yin aka tambaye ka dai waye matsiyaci, wanda bai da kwandala. A ƙwarai kuwa, ai ba zancen lahira muke ba. To talaka shi ne wanda bai da kosisi. To wannan amsar ita sahabban ma'aikin Allah suka ba manzan Allah.
Sha Rasulullahi, ai ma man la dirham lahu wala dinar, wanda bai da dirhami bai da dinari, irin wancan kuɗaɗen nasu, shi wannan shine matsiyaci. Sai manzo Allah ya ce a'a, wannan ba shine matsiyaci ba. Ai matsiyaci man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa zakatin wa hajjin wa kaza wa kaza. Manzo Allah ya ce shine wanda zai zo ranar alkiyama, ya zo sallarsa ta cika, ya iya sallah. Idan ya tsaya yana sallah, kai da kankan ka wuce, da liƙi ake mai sallah ba za ka wuce ba sai kai man liƙi wallahi, saboda mai ƙwararre ne wajen iya sallah, ya iya tsayuwa. In yi ruku'u, aba ka dinga mamaki, ya daɗe a tsaye, ya yi sujjana mai kyau, ya ɗago mai kyau, ya ce kai wani ba dama ba dama. To sallarsa ma'ana ta karɓu, azuminsa ya yi azumi mai kyau. Duk wannan a zauna a yi ƙarya a yi da mutane ya sassabe maka azumi, shi duk babu wannan. Ya killace kansa, kila ma wuni yake a masallaci idan yana azumi, ya ta ɗauka alkur'ani, saboda masallaci ainihin ne wuri mai tsarkin da ba ma za ka yi da wani ba. Wani ma da yake so a yi gulmar wani, shi in ya shigo masallaci ba zai yarda ya yi da kai ba. Kuma in tsautsayi ya saka ya zo ya kama kunnen ka ya fara ma gulma wani, za ka ga ka ɓata rai kana haba da Allah, ko ba ka so, don ma ba ka so ka ji, saboda wurin ba irin wannan wurin ba ne. Da haka ba za ka saurare shi da wurin zancen gulma ba. Duk abin da za a masallaci kun ga sai alkhairi. To ka killace kanka saboda azuminka, zakka da ka tashi ka yi ta kamar yadda Allah yake so a yi ta. Saboda haka baka zo ka tsantsanka ta ka bi mutane da dubu dubu, bayan za ka iya ba su 500,000 biyar, amma don kada su yi arziki su ma gobe su fitar, sai ka zo ka tsantsanka ta 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, ka yi wuta kenan. Shi an ba shi 10,000, aka ce ya zaka, ya ce a ni duk shekara ina yi, nawa nawa? Ya ce goma goma. Ce to wai saka ka dunkule ka cure, Allah ya ce ka ba talakan da shi ma gobe sai warware, ya shiga kasuwa shi ma ya katan kanti. Haka ake so. To shi wannan yayi yanda ake so din, kuma bai zo yana goranta wa ballanta na ma ya barar da zakarsa. To komai nasa yayi kyau, in ji ma'aikin Allah. Ya ce amma kun ga yanzu shi mai arziki ne, to amma ga inda talaucin zai zo masa, shine wannan muflis din. Ya ce zai zo ƙarshe ta mahada wa ƙazafa hada wa akala mala hada wa daraba hada, ya yi kaza, ya daki wancan, ya zalunci wancan, ya zagi wancan, ya cuci wancan, duka kalmominsa babu daɗi. Ce to a nan sai a zo sai a jera duk waɗanda yawan wannan lalatar. To sai biya za a fara yanzu. Sai a zo, kai sallaka ta yi kyau, amma wannan ka zage shi, saboda haka akwai haƙƙinsa, kawo ladanka a bashi. Sai a karɓi ladansa, sai a bashi, sai a biya shi. Wannan ya tafi. Wannan ma ce ni ya taɓa yi mun sharri, ce a sharri ya maka, e ka lada, sai a bashi. Sai wannan ya zo ya ce ni wallahi waya ta yi kwata. Wannan ya zo ya ce ni kidnapping ɗina ya wallahi, sai da aka karɓi miliyan 25. Cewa haka aka yi, to kai bayan ka yi iya shege kuma a duniya, kuma sannan kai sallah mai kyau, ka ladan, kai ungo, shi kenan. Duka sai an biya kowa. To ƙarshe za a bibiya ɗin, amma ba a gama biya ba, har yanzu da sauran mutane. To waɗannan mutane yanzu shi an biya abin da aka biya, amma tashi a tutar yanzu ba da lada ko ƙwaya ɗaya. To kuma bai gama biyan mutane ba. Sai a zo waɗannan da ya cuta, sai a ce to ku kuma naku alhakin ku kawo. Sai a fara bashi alhaki, a fara lafta masa, a fara zuba masa. Annabi ya ce ba za a fasa ba sai an lafta shi a cikin wuta. Bayan daɗan aljanna ne, kun ga duk aikinsa aikin kirki ne tsaf, komai nasa na duniya ya tsaya ya yi ibadan nan ta yi kyau. Gashi ya je lahira kawai shirin ya tafi aljanna yake, amma ina, sau ta gefe ɗaya mugu ne, ya cuci mutane. Ka zuba kuɗinka a account, ya zo maka yahu yahu. Kana zaune sai dai ka ji waya kana ƙara, ya sa ka hawan jini ba gaira babu dalili. Kai ka rikice kana kallon waya, sai dai a ji kana ihu kai kadai, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yana cewa maza ka buga musu bankin su tare su tare, ya ce to ta ina ma za a tare? To in ba za a ba shi za a taro. Sai ga yana neman ya fita a guje. Wallahi malam, haka suke mutane. Kana zaune sai ka ji ƙuririn da ka duba sai ga 200,000 ta tafi. A in kana mamaki, to ni yaushe na turo wannan abun? Baka raba bakinka ba sai ka ji ƙuririn sai ga 300,000 ta tafi.
Sai ce kai wannan abin da lafiya ne? To sai da ya zuri mota kafin ya je miliyan 1 ta fita. To ko an tsayar yanzu saboda Allah ya zai ji. Wallahi shan ruwan da zai na wannan ranar kai ma dai ka san ba na daɗi ba ne. Kawai shi dai gashi nan ne dai ana alhaji ka sha ruwa, ya ce na sha dai. Eh, amma bai zauna mar ba. Shi shan ruwa ka san ka sha ka je yana shiga daidai wa daidai. Amma yanzu yana sassarƙe maka kai baka ma fahimci ma me ake ba, to kaga matsala ce. To yana nan ya gama cutar mutane kuma ya ji daɗi, ya hau motoci masu kyau, ya sai gidaje masu kyau, ya tafi Dubai, ya tafi ina ne, duk ko ina an yi da shi yana murna. Amma wallahi sai an je lahira zai sha mamaki. To ma'aikin Allah da kansa ya ce za a yi talabta masa alhakin jama'a da ya kwara, to har sai an lafta shi a cikin wutar jahannama. To daga nan kuma kun ga wannan, in kana neman matsiyaci, ai wannan shine matsiyaci. Ka tafi da dukiyarka da arzikinka da tsoron Allahnka, amma ka je kuma sannan a babu?
Malam, wajen kwanciyar kabari fa?
Na.
Zai kwanta lafiya nan ko?
A ya kwanta ma lafiyar ba gashi ba, tun da dai ran alkiyama manzo Allah ya babu lafiya.
Sallah ta yi kyau.
To sallah ta yi kyau, ko mai kyau, tun da hisabin da za a yi ai akan sallah za a fara yi ran alkiyama. Wanda idan sallar ta yi kyau ai kusan duk za ka samu alfarmar sauran ayyukanka, saboda girman da sallah take da shi, saboda mai yin ta sai wanda yi da gaske, wanda zai je yana so yanzu da an kira sallah yunkure ya tafi sallah, ha sai wani da wani. Shi yasa Allah ya ce ai wannan wa inna hala kabiratun ko ya ce illa lil khashiina. Ai ita nauyi ne kan girma ne da ita, gingirin gim haka zaka je ta. To sai masu tsoron Allah. Duk wanda kaga ya daure zai daure, ko yanzu yana tafi hanya ya ji an kira sallah ya ga masallaci ya ga ba zai iya wucewa ba, ya tsaya ya nemi ruwa ya alwala ya shiga aka yi sallah da shi ya fito ya tafi. A'a wallahi ka jinjina masa wannan. Ai wannan ya yarda da addinin nan, ya yarda da addinin nan kuma da gaske yake. Amma kaga ya zo ya kada ya wuce ya ce a in naje na yi, ce to ai lokacin zai fita, ya ce ai ba komai da Allah, shi fa Allah gafurur rahimu ne ba, kai kake ta wahalar da kanka. Ai mu so muke mu ba aikin mu ya kai mu aljanna ba, mu so muke mu shiga aljanna da rahamar Allah. To Allah kuma da ya ce kai imani da shi kai aikin kuma ba, ya za a yi? Ya za a yi? Ba wani cin karo, ka je kai aikin, amma rahamar Ubangiji dama ita za ta kai ka. Domin kar ka ɗauka imani da Allah ɗin da aikinka su za su kai ka gidan aljanna ɗin, amma fa sai kai aiki sharaɗi. Amma kana zaune ka ce za a ga gida daga sama ya faɗo a gine kawai ka zo ka shiga, kai ma ka san kayo da kanka. Dole ka nemo leburori, dole ka je kasuwa ka sayo bulo, ka sayo siminti, ka sayo wa, ka ce da a kwaba a wuri ana ta aiki, ko ba haka ba ne? To daga nan ka zuba alatu, in ka shiga gidan sai ya baka sha'awa kuma sai ya maka kyau. To wanda duk yake son aljanna sa ta yi kyau ya shiga ya je lahira, to ga abin da zai yi. Saboda haka sai ya dage ya kiyaye a yi abin da ya kamata. In Allah ya yarda aljanna za mu same ta da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu da ciki. To dan haka wanda duk ya kewaye kansa wa hada bihi khati'atuhu, laifukansa suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, waɗannan ƴan wuta ne, hum fiha khalidun. Allah ya ce a cikin ta za su dawwama, idan suka shiga ai ba za su fito ba. To sai mu yi a hankali na.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Kun ga a baya magana ake waɗanda suka yi mummunan aiki ko kuma har suka bari mummunan aikin sai kewaye su, su ne wannan man kasaba sayyi'atan wa hatat bihi khati'atuhu. To su sai Allah ya ce su ne ma'abota wuta. Amma waɗannan wallazina amanu ne, su sun yi imani wa amilu salihati, kuma sun yi aikin ƙwarai, sun yi aikin kirki. Allah ya ce ulaika ashabul janna, wannan su ne ma'abota aljanna. Allah ya samu na ciki. La ya ce su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma idan suka shiga cikin ta za su dawwama ba fitowa. Idan mun shiga mun shiga kenan. Dama rayuwar duniya ka gama da ita, sai dai wani lokaci na nishadi da za ka taɓa abokin ka ce ka tuna lokaci kaza, ka tuna lokacin da muka zo muna tarawihi muka dinga gumi kafan mu ta dinga zafi, ce oh Allahu akbar, eh fanka gaba ba ta aiki, su Ibrahim su ne a gaba, amma kuma gashi To ga sakamakon da Allah ya ma.
Malam, ta wani ɓangaren amma mun ko annabawa jin daɗi kenan.
Na? Ta yaya?
Tunda mun kaga ga mota muna hawa, ga sallah muna yi a cikin fanka har da AC wani wajen.
Eh. Eh.
Kuma Saudiya duk wani waje da zaka je zaka hau jirgi, kaga su duk babu wayannan abubuwa.
Ai dama manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce ashaddun nasa bala al-anbiya, mafiya tsananin mutane wajen fuskantar bala'i ai su ne annaba ma. Su a yanzu ko rashin lafiya ba irin tamu suke ba, kai zazzaban ka ɗaya nasu biyu ne, su sai an rabanya musu. Ai kuma maganar mota, mota yaushe aka yi ta? Ai kaga bayan ƙarni aka yi ta. Ai wancan alƙaryun wancan duk su sun wuce, ƙarninsu ya zo ya wuce. Amma a lokacin ƙololuwarta wanda yake da jip na irin wannan lokacin shine wanda yake da jan raƙumi. Jan raƙumi wannan ya hau sai ya tafiya dogon zango da shi. To amma kai yanzu za ka hau jirgi ka yi tafiya, ka hau mota ka yi tafiya. Ai mu nan yanzu ai an sama mana sauƙi da yawa.
Ga waya.
To yanzu ka je abin nan masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, haramin sa kenan ko? Ka je ka tarar ai haramin ya haɗe da gidansa gaba ɗaya saboda faɗaɗa shi da aka yi. Ka je ka gani duk gidan da za ka yi, duk alatin da za ka yi wa gidanka ba za ka yi irin wannan wurin ba da yadda aka yi masa yanzu. Duk ta inda kake sai ka ji sanyi ba, duk inda kake ba za ka yi gumi ba, a ko'ina kake. Kuma marble styles ne ga su nan a jikin abun nan ɗin, me suke da suna? Filolin. Duk fular gashi nan ka tsaya wallahi sai kaga fuskar ka ci. Kuma tile ne kawai. Ƙasa ka gan shi gare-gare malam. Kuma a rana sai a wanke wurin nan sau uku a rana, kai ba ma ciki ba wallahi waje waje in banda wanki ba su da aiki, sai mutum ya wuni ana ta wankewa, ka ji wuri yana ta ƙanshi malam kamar mai. To gidan waye za ka same shi irin wannan? Babu. Suna da office office, suna da ɓangare ɓangare. Akwai ɓangaren kilinoni ne, cleaners ko? Akwai ɓangaren waɗanda kawai ake su dinga zuba ruwan Zamzam a cikin kula. Akwai waɗanda kawai su dinga goge alƙur'ani. Akwai masu shirya alƙur'anin kawai. Akwai wanda kawai aikin su carpet, su gyara shi, su share shi, su yi masa waye. To yanzu saboda Allah yanzu ko kwazazzaban da manzon Allah ya babbi yanzu ka je ka ga irin kwaltar da aka shimfiɗa. Su kwaltar su ba irin ta mata nan ba. Kwalta ce wannan ɗin me yake da suna wannan yanka yankan da ake lane na abun nan na kwalta, sai ka tarar da mota biyar shida za ta iya jeruwa ta tafi. Wancan na hannunsu, kai kana nan hannunka. Yi da yadda kake so, duk wanda ya taho baka tare masa hanya ba zai kauce kawai tafiyarsa ya rabu da kai, inda ya fi ka tafiya ya fi ka gudu. Ga kyamarori ta ko'ina, duk abin da kake ana kallon ka. Kuma duk dokar dajin da ka shiga saboda haka akwai fitilu, akwai street light. A can ne ba ka tsoron kawai maganar ka fito da daddare ina zaka. A'a, wallahi ka fito yadda ka san da rana kake tafiya haka zaka je ka kawai a nitse. To wanda da can Madina kaga Abdullahi bin Umm Maktum ai ya zo ya samu aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, makaho ne, ya ce ya Rasulullahi, ya ce a daga mun kafa, ya ce gidana da nisa, kuma gashin aka kira sallah ina jiyowa dan jiyowa, amma Madina akwai macizai, ga irin ƙananan hanyoyin nan ne, ga duhu. Ya Rasulullahi ya ƙyale ni, ya ce to je ka. Har ya daga ya tafi ya ce zo, kana jin kiran sallah? Yace yana ji. Yace to ka zo sallah. Makaho ne. In dai ka ji kiran sallah ce ka taho sallah. Ai abun babu sauƙi dama. Duk wanda gani aljanna ba wai tsaya ya miƙe kafa ba, ya ci taliya ya ci indomi, saboda haka wai ya ɗauka kawai shikenan sai ya tafi sai ya je shiga. A'a wallahi wani ya sha yunwa, ya sha wahala, ya sha wahala. Ba ma kamar wanda Allah zai jarrabe shi ya bashi irin tsohon abun hawan nan. A ganka da tsohon mashin malam, fulogi ya tsaya, ka kankare ka saka, kana yin gaba salansa tana put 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 ko. Saboda haka ƙarshe zai ka sa wasu ma da kai da su zai kun jigata, ci turo ne, ya turo daga bayi ya daga hannu ya ce ya gode, sai kuma ya yi gaba, sai can wani ya karo masa mota ya taka birki, ya ji babu birki, ya tafi dugu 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 ya faɗa rami. Wannan tsohon abin hawa sai a hankali malam.
Allah haka yake towa da a can ya taho har
Haka yake zuwa masallacin.
Malam, mai hukuncin matasan mu yanzu da zaka ga masallaci amma sai a zo dan ƙofar gida haka ko bakwai ko takwas sai a sallan magariba, isha, tarawih a nan.
Kuskure ne.
An mai da wajen ma wajen sallah.
Kuskure ne kawai, a yi musu wa'azi a ce su gyara, su tau masallaci.
Yanzu kana za a ce za
Eh, shi masallaci shine ai wanda aka ce allazi yu'dhanu fi, wanda ake kiran sallah a cikin sa. Ba ƙofar gida ne kawai ake mai da shi masallaci, ai kullu ardin masjidin ne.
Malam, suna yanzu suna kiran sallah ne.
Na?
Ana kiran sallah irin
A to, amma sallah nawa ake goma a wajen?
iya magariba da isha.
To kaga kenan akwai gibi kenan. Sannan wannan wurin wata rana akwai wanda zai zo ya cinikinsa ya mallaka ko babu? In aka mutu yanzu aka yi rabon gado, wani ya zo ba ya san a yi masa sallah, zai iya cas tashi, ko ba haka ba ne? Illa iyaka dai su ce bayi da mutunci kamar arni kaza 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 ko to kuma ya fi su gaskiya, ai gidansa ne, nan ba masallaci ba ne, ku tafi masallaci mana. Shi ku masallaci in an gina shi har duniya ta nade ba wanda ya sai ya zo ya ce nawa ka saya, ko akwai? Ba wanda ya sai ya zo ya ce yana jiran gado a raba a bashi gado a ciki, ko zai yiwu? Wanga ba zai yiwu ba. To saboda haka masallaci kawai na Allah, da haka a tafi masallaci a je a yi sallah. To ma'ana dai mu gane irin alkhairin da yake tattare da waɗanda su suka yi imani suka aikin kirki, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala to ya mustanadi a gidan aljanna zai saka su. Duk wanda ya shiga kuma insha Allah ta'ala ya shiga kenan babu fitowa, da yardar Allah kuma za mu shiga, kuma insha Allah ta'ala ba za mu fito ba. To nan za mu kwana insha Allah, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi kan aya ta 83 insha Allah. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama mai amfani a gare mu baki ɗaya. Allah cika mana mizanin mu ya ba mu lada. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu da abin da muka ji, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame.